Akwai waɗansu bayin Allah da suka taɓa shiga wannan jarabawan. Wallahi al'azimu cikin sakan 10 Allah ya ɗauki wannan matsala. Ta dalilin wannan sirrin, akwai mahaifinsu Allah ya jarabce shi da amai. Yana ta amai asibiti, an ba shi magani, an mai allura, an mai waye, amma aman ya ƙi ya dakata. Aman ya ƙi ya dakata fa cikin haƙƙin Ubangiji, amma cikin hukuncin Ubangiji cikin sakan 5, ko in ce cikin minti 1 za mu ce, Allah ya ɗauke wannan aman. Da wannan sirrin, shi yanda ake in mutum Allah ya jarabce shi da amai, ana ta amai, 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 ba ai ya ƙi ƙare. Ba magani kusa, ko da da maganin ma aka sha bai yi amfani ba. To akan sayi coke. Eh, wannan coke na gora ko na kwalba duk a siya, a sa Maggi Star, sai a marmasa shi a cikin wannan garin ruwan coke, sai a ɗan jijjiga shi kaɗan. Ba wai yanda zai yi tashi ya yi tsalle ya zuba. A zuba shi ko da ba a jijjiga ba, in ya gama jiƙuwa a ba ma wanda yake aman nan ya sha. Albarkacin Sayyidul Wujudi. In aka ba shi dalilin salatin da Allah da mala'iku suke wa manzon Allah, Allah zai dakatar da wannan aman a cikin sakan guda. Eh, ala atika bi qabla an yartadda ilayka ɗarfuk, kafin ka ƙyafta ido ko zuciya za ta ƙyale ido wajen ƙyaftawa. Kafin ka ƙyafta ido Allah zai dakatar da shi. Sannan ga waɗanda Allah ya jarabce su da basir ko ɗaurewan ciki ko zafin ciki ko kumburin ciki ko kuma ba kai in dai basir ne ko sanyi ko waye, to sirri guda ɗaya zan bayar. Da ni da iyayena da ƴan uwana da wanda na samu laƙanin ta dalilin shi, sai ka yi masa addu'a albarkacin Sayyidul Wujudi. Ka gama neman maganin ka, in ka gaji da neman magani sai ka zo ka yi wannan sirrin, sai ka tabbatar eh Allah ya yi sirri ya yi kuma waɗanda ya sa sirrin a hannunsu. Ana samun coke. Wannan goran coke da kake ganin shi, shi za ka samu. Da Allah sai ka samu ‘ya'ya kargo da sassaƙen kargo. ‘Ya'yan kargo daban, sassaƙen kargo daban, duka garin su sai ka barbaɗa cikin wannan shi coke ɗin. Da Allah ban sama mai minti 15 haka ya jiƙa. Eh, inda lemun tsami guda ɗaya, guda ɗaya sai ka yanka ka matsa a ciki. Daga kan basir ko sanyin da ke ciki ko sanyin mara ko kuma basir ko kuma zafin ciki ko kumburin ciki ko ɗaurewar mara ko kuma basir mai tsiro wanda yake fitar da dubura ko kuma irin kaga duburan mutum na faffashewa. Billahi azimu in ka sha, billahi allazi la ilaha illa huwa. Daga ba za ka iya shanye wannan ba in ka wannan haɗin. Sai dai ka sha kaɗan kaɗan, ka ta sha kaɗan kaɗan har ka ƙarasa. Albarkacin su in za ka iya sha shanye, za ka dai samu flushing da kuma waraka da mafita wanda in kai wannan su yi ɗaya to za ka ƙara kamar shekara 2 ko 3 ba ka ƙare ba. Wallahi al'azim kai da sanyi ko ta basir ko wani kumburin ciki ko ɗaurin mara ko waye na hayaniyan cikin nan, Allah zai raba ka da shi. Wannan ka gama yawonka a asibiti da komai wuraren magunguna da gargajiya, ka zo ka dawo ka yi wannan sirrin. Dalilin salatin da kake yi ma manzon Allah, Allah yake yi, mala'iku suke yi, Allah zai dakatar in kana salati. In kuma ba ka yi to sai ka ga an yi babu kai. Shi ne kawai. A ja salatin manzon Allah ‘yan uwa, a ja salatin manzon Allah. Allah zai dinga yi ma komai saboda dalilin salati. Dalilin salati za ka ga siffanka yana ƙara canjawa, yana ƙara kyau. Dalilin salatin manzon Allah. Jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gara basa izinin sa kai shi ma masoya manzon Allah. Ba wai dole sai ka yi sharing ɗin ba kai ko baka yi ba ma ka ɗauka, kuma ko ba da zuciya ɗaya ba ka ɗauka, ko dan ka ƙure ni ka ɗauka, ko dan ka ce sirrin da na bayar ba ya yi, ba ya da amfani, ba ya tashi, ka ɗauka ka yi. Albarkacin Sayyidul Wujudi mun bayar saboda manzon Allah. A yi sharing ma masoya manzon Allah. Muna yi muku fatan alkhairi.